Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kyale na in kuka. Kukan nan ba ni nake yin sa ba, shi yake yin kansa.
Dan girman Allah ka taimaka mu. Ita kaɗai ta rage mun dan Allah.
Ta girgiza ni mutuwa Alhaji da na jin mutuwarsa.
Kana tsara rayuwarka ne, shi kuma Allah subhanahu wataala yana tsara maka tasa, domin ita kaddara ba ta faruwa lokacin da kake tunani. Ta yi ƙoƙarin gindaya rayuwarta akan layi na musamman, sai dai kashi inda gizo yake sakar ba san inda ake cewar rami daban kuma kogo daban. Attajira.
Za mu ɗauke ta mu tafi da ita ko da Saudiya ne.
Kai dai ka san ban aje ba, ban ko ba wani ajiya ba.
Lokacin da na samu labarin rasuwarsa sai da na ɗumauce.
Mutuwar mijinta ne isa take kitse hangen rogo a yayin da take tunanin ya za ta sarrafa dukiyar da mijin ya ban mata, sai dai gash inda take tunanin ta tsinci dami akala. Ta ina ne inda aka fara, ta ina ne za a kare, menene rikita rikitar kuma menene ribarta? Attajira.
Ke mace ce karimiya, mai dattako, mai mutunta ɗan adam, mai tsoron Allah.
Ina neman meye zaki ce?
Wani irin rashin imani ne wannan? Ka ji tsoron Allah a cikin aikin ku irin wannan za ku samu lahirar ku.
Gaskiya ne, jama'a da suke a cikin wannan ƙasa, musamman ma 'yan wannan jiha, to kowa yana ɗanɗana kuɗarsa.
Kamfanin Bebeji Production suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Attajira.
Ba ma so mun san yadda aka nemi kuɗin za ka ci biya mana.
Yawa 'yan siyasa suna alkawari ba sa cikawa.
To jiya na kira ka har three miss call baka ɗaga wayata ba.
To kuma shikenan mu sai a rage mana namu, su suka fi mu sanin daɗin riba.
Labari Hajiya Zulai Bebeji, tsarawa Yahaya Smart.
Ai da tunani ma bai kamata ma a zo ni a zo min da wannan maganar ba.
Jininsu ne Allah ya haɗa jininsu, kuma ba a kansu aka fara wannan ba.
Gara mu zauna a cikin baƙin talaucin mu a gidan nan, ka binne ni in binne ka.
Mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ɗaukar nauyi Aliyu Ahmad Kadawa, ba da umarni Ibrahim Bala. Attajira.
Kai samari, ka ɗage girman kai mana.
Alherin ne baka so?
Ba na so. Matsalar 'yan talakawa kenan.
Attajira.
Allah ka tona asirin wanda ya aikata wannan abu, Ubangiji, ba don mu ba. Kai! A ce wai ba hali 'ya'ya ƙanana su fita? Ba hali? Kai!
Wai goma goma ina jarum ta ka kai. Lafiya nan ka da arkice?
Jadi ina cikin tashin hankali. Wannan kazar da taɓa, kazar bala'i ce, kazar masifa.
To akwai wata kaza da zaka taɓo don mai da tsohon yawu har hankalinka ya tashi? Ina garin nan, sallau na garin nan, har hankalinka ya tashi.
Jadi, abin da baka sani ba, ba kazar da bana taɓawa. Har 'yan tsaki wanda ba su fara gashi ba, taɓawa nake. Ban taɓa taɓo kazar, wannan kazar fa.
To ba To ai ba wannan tsakuwa ba, ko giwa ka taɓo in dai ina raye, sallau na raye, da hankalinka ba abin da zai faru.
Ta mutu fa.
Don haka ma ka daina ɗaga hankalinka.
Allah ko?
Eh.
Adama, idan har mazajen mu ba za su iya ɗaukar mataki akan wannan abin da yake addaban garin nan ba, kamata ya mu fito mu shafa mu idan mu toka, mu shafa mu bakin mu bakin tukunya.
Haka ne Saratu, amma ta ina kike ganin za mu fara tunkarin irin wannan masifar da take damu?
Tara mana mata, mu wayar da su abin da muka sani. Kin ga idan har suka fahimta, hakan ne zai kawo sauƙi ko kuma ma ya kawo ƙarshen wannan masifar da take addaban garin nan. Kuma kin san wani abu? A duk lokacin da aka tashi za a yi magana ko a yi zanga-zanga a garin nan sai su ce wai a tare a rufa wa juna asiri. Ke ki ji irin wannan haukan saboda Allah.
Saratu kenan, Saratu uwar zance, shi yasa fa nake son ki.
Eh mana, ki tana fa wancan satin na baya da ya wuce, 'ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana. Dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba. Wannan abin ya ta'azzara ai.
Haka ne Saratu, amma kin san meye matsalan jama'an mu? Yau idan da ki kasance baki da lafiya, ko kina ciwon kai ko zazzaɓi, babu wani ko wata da za su ɗauki wannan cutar da kike su sa a jikinsu. Babu, sai dai kawai su ce miki Allah ya sauya. Wai don tsabaragen suna ƙaunar ki.
Abin da yake ban mamaki kenan, ashe kin fahimta. Duk fa cutar da mutum zai yi sai dai a bi ka da sannu. Mutum fa ba zai ɗauki cutar nan ya zo ya sa a jikinsa ya baka dakon ciwo ba, sai dai ya kalle ka da idanuwa.
Kin ga ko aiko mu haƙurin mu ya je ƙarshe.
To tunda haka ne, me zai hana mu ijiye al'ada a gefe guda? Mu ɗauko wayewa ta fuskan addini domin mu bi kadin waɗanda aka cuta, musamman yara ƙanana.
Haka shine daidai. Yanzu goben Allah ya kai mu akwai suna a gidan Binta mai dambu. Sai mu haɗu a can a tattauna, ko ya kika gani?
Su waɗannan su ne magadan ku? Ita waccan jan ƙosan ita ma har da ita a ciki?
Ita ce mai ɗakin nasa.
Ikon Allah. Wannan ƴaƴansa ne? Ƴaƴan marigayin ne?
A'a. Ya'ya wayannan ba?
Eh. Eh, ita ta haife su?
A'a, ba ita ta haife su ba.
To. To me suka zo ku me kuma aka zo kaman duru duru?
Shine.
Ba kai rabo ba ne?
Kai daɗe inda Na raba.
Ka yi rabo? To menene ne min duru duru?
Yanda ka aika dai in yi rabon nan ka ce a ware nasu, kowa a ware, aka ware man, aka kuma ware na ɓangaren.
To shi ba to ba shikenan ba.
Ranka ya daɗe, ina da magana.
To, ina jinki.
Akwai gona ƙatuwa da gida a hayi, kuma na ji ba a sa da su.
Ranka ya daɗe, na san da su ai. Ai wannan ɓangaren mai gari ne. Sai daga baya.
Za ki koya mana abu liman aikinsa ne?
Za ki koya rabon kenan.
Ya?
Hattara da tsohuwa, hattara. Kina tare da ɗan yau.
Ranka daɗe, ita mace ce fa. Timuni ta ɗauka, kuma ai mace ce. Ranka daɗe. Timuni ne kawai. Daga shi ba ta da komai.
Ta kuma ta karɓi sumunin?
Ta karɓa, ta karɓa.
Ke ashe munafuka ce? Ashe munafuka ce ke? Ana rabon ki ɗauki sumuni ki ɓoye gidanki, sannan kuma ki taho kina ci akwai wani. To rabon da aka bata an ƙwace, sai kin kawo sumunin da ke gurin ki an haɗa shi an raba.
Shine daidai.
Ya dan menene kam kawai ba abin da ba kai. Ya? To dan me za ta ɗauki sumuni ta ɓoye? Kai liman. Yanzu sumunin nan zai kai nawa a kasuwa? Eh.
Bai goma. Hattara, hattara, hattara.
A je gurin sarkin dillale a ce muna da sumuni na sayarwa, duk Allah duk Allah ku samo mai siye ya ma kuɗi. Eh.
Kawo lafiya goma.
Su ne mazajen namu, su ake gani.
Kawo lafiya goma.
Su ake gani ake jin tsoron mu. Ke abin da aka bata an ƙwace, sai kin kawo su abin da kika je kika ɓoye gidanki. Yaya ana rabo za ki je ki ɗauki wani abu ki je ki ɓoye?
Wai shi ranka ya daɗe. Wannan babban ta ɗauka ko ƙaramin?
Ni ban sani. Babba ne?
In ai da aka raba Eh, da aka raba aka tura mata, aka sake tura mata.
Guda ta ɗauka su.
Kashi uku ana murgina mata.
Eh?
Eh.
Hattara tsohuwa.
Sannunku da aiki. Da Allah biyo Allah. Ina neman taimako. Amma ba na abinci ba ko kuma kayan sawa ba.
Taimakon mai bai Allah, Allah ya sa zan iya.
Alhamdulillahi, na gode da kika bani lokacinki. Wallahi kin ga muna cikin tashin hankali ne marar misaltuwa a cikin wannan gari. Ana taure hakkin 'ya'yanmu da kuma mata. Fyaɗe kala-kala ake yi, na yau daban na gobe daban, kuma babu dare babu rana.
A wannan garin na Hayin Sallau ake fyaɗe?
Ba mu da ikon amfani da harshenmu wajen neman 'yancinmu da mu da 'ya'yanmu, saboda wannan ilimi na zamani da muka yi hannun riga da shi.
Subhanallahi. To yanzu me kuka yi buƙata daga gare mu?
Muna so ne ku taimaka mana, ku kai kukanmu inda kafafuwanmu ba za su iya zuwa ba.
Insha Allahu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu na ganin komai ya daidaita.
Adama, yanzu ina za mu samu wannan abin mafitan nan? Ina za mu samu mafita?
Ki fara karɓa wa yarinya 'yancinta. Ki karɓo mata haƙƙinta tukunna kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Adama, ki sani ba wani abu nake gudu ba. Tsoro na Allah, tsoro na mutan garin nan. Bakin jama'a guba ne. Shi yasa kika ji ina maganan nan, ba na son abin kunyan nan.
Abin kunya shine ranar da Allah subhanahu wata'ala zai tsayar da ke ya tambaye ki amanar da ya baki na Saudatu. Sai abu na biyu, barin wanda ya aikata abin ba tare da an ɗauki mataki a kan shi ba. A sa izo a ƙyale shi wai don gudun kada gari su yi surutu.
Amma Adama, ba kya ganin mutumin nan fa hatsabibi ne. Kada ya je.
Kande kenan. Shi karan kansa tsoro na yake yi. Dan ya san ni ba sa'ansa ba ne. Shi karan kansa ya shaida haka. Ya san kuma inda ya auro ni kafin shiryar Allah ta zo mu.
Mun ba da magani a mai gatari, mun ba da magani kai mu fa ba kama kawo muke ba. Ga uwar masu magani ta zo, ga ƙaba, kumburin ciki, ɗaurewan mara, atini, sanyi, mashakara, muna da maganin ta hawan jini. Magani, magani.
Ko zai gudu ka
Mala Aladu, ka daina ɗauka.
Gudu guduwa za mu.
Magani, mun ba da magani a Gumel, mun ba da magani a mai gatari, wasa muke yi, ɗan gado ne mu, mun ba da magani a mai gatari, mun bayar a Gumel, mun bayar a kasuwar kura. Malam zo da Allah, ya ka da Allah, ya ka, ya ka, ya ka, malam, ya ka, tsaya a nan gurin. Dan na ga kumburin ciki, ɗaurewan mara, atini, hawan jini, kasala, duk muna ba da magani, muna ba da maganin jini, sai mu cire maka da ruwa da gurin. Adama yan na
To waye imani da Allah ya yarda cewa akwai magani. Duk wanda ya imani da Allah ya yarda akwai magani, maganin ba tsada.
‘Ya'yan gado ne
Eh, ₦20 ne zuwa ₦50.
‘Ya'yan gado ne suke magana.
Bismillah. In ka gama ka bani kuɗi na.
Ba ka da kuɗi.
A waye yarda da Allah? Ka yarda da Allah, ka yarda da magani. Allah shi ke ba da magani. Eh, Allah ma ya ce ka tashi a taimake ka. Na'am, a kawo bismillah. Bismillah. Eh, za ka sha da ruwa ko da kunu. Ruwa ko da kunu ko nono, in ka samu nono da ka iya zubawa. Na karɓa a mai gatari, na gane ka. Na baka sadaka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yara yara! Maciji ya shiga baki. Maciji ya shiga baki. Kai ku gaya masa banda haƙora. Kai ku gaya masa banda haƙora. Dan haƙora zai amfani. Malam, maganar kuɗin da na magani.
Na magani?
Eh, za a ba da ₦20, ka ga dama ka bani a duniya.
Allah
Baka bani a duniya ba, Allah zai bani.
A'a, akwai za a baki.
Malam, nan haka ina jin kuɗin magani? A ba kuɗin magani a nan? To, nan haka ba. ₦20 ne ba. ₦20.
Sanyi zaki mai korana, kumburin ciki, ɗaurewar mara, hatiri, ɗan Kano maka sala.
Na gaya muku. Na gaya muku. Yawwa, maciji ya shiga baki. Maciji ya shiga baki.
Maciji ya shiga baki.
Ko ku gaya masa banda haƙora. Kai ku gaya masa banda haƙora.
Ya ba baban mahaifinta, mahaifinta ya ba baban mahaifinsa. Gashi nan yau tsubba har ya zo kan Adama yar gado. Malam, ka da Allah? Ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Zan danna ma maciji a ƙofar wandonka. Zai bille ta can, babu abin da zai maka. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ka. Kai dai kwantar da hankalinka. Jama'a, Ni za mu tashi, za mu tafi wata kasuwa yanzu.
To kun ji abin da aka ce.
Ga Adama yar gado.
An gaya muku ni 'yan na gada ce ba 'yan na koya ba, kuma gado girman Allah.
Gaskiya ne.
Eh, wuya ko da magani ba daɗi. Kai ka sani na sani.
Gaskiya ne.
Eh, nan haka akwai mai karɓar magani.
Gaskiya. Jama'a za mu tashi, za mu tafi mai gatari, za mu tashi, za mu tafi mai gatari, za mu tashi, za mu tafi mai gatari, a zo a karɓa.
Akwai mai karɓar magani. Eh, zan baka sadaka. Malam ba komai a
In muka tafi za a yi da na sani.
Eh, to na
Mu yan gado ne, ga Adama yan na gada ba yan na saba ba.
magani
Ga yar gado, babanta ya ba mahaifinsa, kakan kakansa ya ba maman mahaifinsa.
na dama ba komai na iyaka ba. Eh, bawan Allah.
Yar gado ce, Adama yar gado. Malam, ya ka, ka da Allah, ka da Annabi Muhammadu.
Bawan Allah. Ka yarda da Allah? Eh, ka yarda da manzon Allah?
Sarki yana neman.
Je ka ce ina zuwa.
Eh,
Masha Allah. Duk wanda ya san aikinmu ya san a garurruka yana ganin mu. Ka san duk garin da ka je cin kasuwa za ka gani. Ni yan na gada ne kamar yadda nake faɗa ba yan na koya ba. Eh, yawa eh, yawa. Malam, ni zan je sarki na kira na. Zan bar ka da shi, ka ci kora. Zai sa maka macijin nan ba ka ce ka yarda da Allah ba. To duk wanda ya yarda da Allah baya faɗuwa ƙasa. In ka yarda da Allah, Allah na tare da kai. Kai dai ka yarda da Allah ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ka kwantar da hankalinka, kana tare da Adama yar gado, babu abin da zai same ka. Kar kai shakku, kar kai shakku. Ka yarda da Allah. Malam, wane ne iya da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo filin nan? Malam, na gane ka. Ka karɓa mai gatari. Ka karɓa baka ba mu kuɗin mu ba. Magani ya baka aiki. Ka ci amanar masu magani. Yau Adama yar gado ga ta Allah ya kawo sa. Ta zo ka bata kuɗin ta a ƙara ma magani. Yar na gada ce ba yar na samu.
Tabbas kin san Sallau. Kin san shi cike da wajensa.
Wata na 11 a cikin gidansa. Babu ciki, babu goyo, babu wata alama ta haihuwa a tattare da ni. Sai bala'i da masifa da kullum kullum yake sauke min, na yau daban, na gobe daban.
Da yanzu sai dai ta jika, kawai ka dawo ka samu an jika. Sallau?
Eh?
Daman kana ciki?
Wallahi wato Allah da haka je Allah ya nufa.
Ya haka? Ya na ganka haka? Lafiya na ga kana ta gumi?
Kai.
Me ya faru?
Ai ɗakin nan ba zai ƙara shaftuwa ba.
Wai wane ɗaki? Wannan ɗakin?
Tiliri a ɗaki.
Eh.
Ke duk abin da ba kya tunani wannan ɗaki ai bai ba. Sai an sake ɗaga shi. Ɗan botan za a kware gaba ɗaya. In aka kware ɗan botan sai a ɗaga shi sama sai a ƙara saboda ki samu in kin kwanta kina bacci ki ji sanyi ki ji iska. Sai dai ki ji sai haka iska tana fitowa. Yanzu yadda nake
To ni shikenan, maza mun shiga.
yawwa da dai kin bar
Na zo na samo ruwa, ba ko ruwa a cikin ruwa wannan babu a cikin nan.
hak hati shawa.
A'a.
Yawwa barka da lale marhaba.
Sai shigan yi gele in ɗauko ruwa in jika tukunya.
Hati shawa.
La.
Mutum ko aljan? Ke mutum ko aljan?
Tsaya waje ɗaya yan nan. Tsaya ba duka ba. Ni ma ban ce laifin ki ba.
Mutum ko aljan in ji ubanwa. Na ce mutum ko aljan?
Ma ai ban ce.
Aljana ce ke ko? Ke aljana ce ke ko mutum?
Me shigo da ke gidana?
Yawwa dan kundin uba ya shigo da ke.
Ya kawo ki?
Ƙarya take, ƙarya take.
Cikin gidana har ɗakina har gadona?
A ƙarya take yi. Allah tu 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 Allah tu gewe mai ƙarya idan an yi haka ke dai ki faɗi gaskiya ke aljana ce ko mutum ce ke? Ki bari a mata addu'a in aljana ce dare.
Ba laifi. Amma kina da iyaye ko?
To aljanu suna da iyaye?
Kuma mace ce ke zaki aure zaki aihu.
Yawa!
Zaki aihu.
Yawa!
Wallahi sai
A dan Allah ki la ilaha dan Allah ki la ilaha illallah.
dan Allah ka bari, ba na son wannan abu.
A bani wuri in tafi.
Na ga kamar kana ƙoƙarin ka buɗe min ido.
A'a, Ban nan tafi fadan nan do Allah do Annabi. Jama'a sun taru suna jira na. Fada ta taru a ce ba mai gari? Jama'a suna jira na.
To ai ban hana ka tafiya ba. Ko na hana ka tafiya? Sai ka zo ka wuce ga hanya, zo ka wuce.
Yawwa.
Kwaɗa ma mari wallahi.
To wai ba sai an fita fadar sannan za a samu kuɗin da za a kawo a baki ba?
Sai ka je fada ka samo kuɗin haramun kafin za ka biya ni kuɗi. Ko kana nufin ba kuɗi a jikinka? Dalla malam ban kuɗi na.
To na ji nawa zan bayar in ya so sai a yi zamiya ni ma akan akuya, akan akuyata. Nawa zan ba da sai a buga lissafi. Ai lissafi bai cin lissafi.
Ka isa? Kana da daman da kuɗinka a cikin kuɗin akuyar? Ba bashi nake bin ka kada ka ce in ɗau akuyan a madadin kuɗin da nake bin ka. Kaga malam ba ni kuɗi. Ai in baka ban ba ka je ka ba karuwai a waje ko? Ka je ka ba wa'annan yaran da kuke lalata wanda idan su ya buɗe a cikin garin nan, zaka je ka ba su ko?
Har ma ai gaba ɗaya kenan an warware?
Ka ji ko? Kar ka yadda fa.
Kar ki zagi bayan Allah, kar ki zagi bayan Allah, ku je lahira, ku je ai ta shari'a da ke. Billahi lazi.
Ina zan zage su suna taimaka. Ai ba zan zage su ba. Kaga malam ɗauki kuɗi ka bani ka in fa da kake so ka je ka bani ka fita. Bani kuɗi kawai ka bani ka fita. Allah dai wadaran naka ya lalace. Ai haƙi na ne.
10,000 ne cas cas ga su.
Zo ka wuce. Ba ni kuɗin.
Ba ni kuɗi na.
Ka gani ko? Dalla malam bari mana.
Dan Allah dan.
To ɗiba.
Wow.
Ɗiba. Ɗauki dai. Bani. Ai ban wahala wajen tsince su ba bani.
Kai.
Bani mana wai. Allah malam bani. Ka dama ka je in ka ga dama ka zauna a nan. Ka je in ka ga dama ka je in ka ga dama.
Yanzu nan za a samu wasu. Allah Allah bari ki gani. Yanzu nan za a samu wasu.
Haka za ku kare a cuta. Haka za ku kare. Ka kuma su ka ji. Ka siyo min wannan abin in kana dawowa. Kai kaga kare kare.
Ranka ya daɗe, ina ƙaran mijina ne. Yanzu ma ce masa na yi kai kake neman sa, shi yasa ya biyo ni muka taho tare.
Yadi, a nemo min mijin matan nan ya zo.
Ai ga yana a kusa yana jin karanka ya daɗe.
Wannan buzuzu.
Eh, mai kama da bayan bushiyan nan ba.
Muna so ki sani wannan fada tamu ba a ƙarya a cikinta. Domin yin ƙarya a fadan nan tamfal yake da ka kashe wani ɗan ƙaramin wani sarkin.
Ke, ki yi bayanin ki mai gari ina jinki.
Ranka ya daɗe, ina ƙararsa ne akan rashin kulawarsa a matsayina na matarsa. ‘Yarmu da nake ɗaurawa talla ya hana ta tallan. Sannan kuma shi ba ba mu yake yi ba, abin da muke samu a tallan ya fi abin da yake ba mu.
Masalan wa kitabi. Liman a sa igiya a katse wannan aure sai daga jin ba sai mun ji ta bakin shi mijin ba. Saboda ai mai gaskiya ce yarinya. Yarinya ai mai gaskiya ce. Ai muna gane mai gaskiya daga yanayin yadda ya zo gaban mu. To a katsa auren. Idan a katsa auren a nemi wani nan sai ya aura masa. Malam ba ka ce? Ala?
Allah kuwa.
Ya masha Allah.
Godiya yake ranka da.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, ba na kawo ƙaransa ba ne don ka raba mu. Na ya kawo ƙara ne don kai mishi magana ya gyara abin da yake yi, ya gyara halinsa. Sannan ‘yarmu da nake ɗorawa talla ya banni in riƙa ɗora mata talla muna samun abin da za mu ci.
Kaga yar kundin uba? Ya muna nan to ashe ma ba ta zama ta wasa kenan. Yaya ake mun maga irin wannan ne?
Godiya take, godiya take, godiya take.
A'a. Liman fiyata a tsinke auren nan. Fit in ji an shi kuma mijin wannan buzuzun ai masa bulala 90. Kowace bulala 30 a madadin saki ɗaya. Ya mu yawwa.
Gaskiya ne, fushi na shekara 7 akan ka za ta kare.
Kai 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 kaji. Kana hauka ne? Zina ya aikata ko kazafi yayi zaka tsaya kana zane shi.
Umarnin mai gari nake bi, shi yasa ni na zame shi.
Kai tashi ka zauna. Tashi ka zauna. Ke kuma ko? Ke kuma ko?
Ke baki da hankali ban sani ba? Ashe sakare ce ke wawuya mara tunani? Ta yaya za ki ɗauko ki kawo mijinki kasuwar mayu? Rufe min baki. Na goyi bayan mijinki, yarinya ba za ta taɓa yin talla ba, in dai sai ta yi talla ku ci abinci, ku kwana da yunwa ko ku mutu da yunwa. Saboda me? Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ciyar da ni haram, a tufatar da ni haram, a shayar da ni haram ina zaune ba. Wallahi ba za a gina naman jikina da haramun ba. Na rantse da Allah. Sai dai duk abin da za ka yi ka yi. Wallahi sai dai duk abin da za ka yi ka yi. Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda ba ta da sai ka ce wanda ba ni da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da za ka yi ka yi. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan na haram ne. Komai? Wallahi ba zan iya ba. Sai dai duk abin da za ka yi ka yi. Ka yi duk abin da kake so. Ai ba tare aka haife mu da kai ba. Ai fata aka yi. Wallahi sai ka ji tsoron. Wallahi Allah, wallahi sallau sai ka ji tsoron Allah. Me yasa baka tsoron Allah ne kai kam?
Kin ban da abinci Adama, to in ban ji tsoron Allah ba tsoron ki zan ji? Ai ni tsoron Allah nake.
Ka Allah rufe mun baki. Tsoron Allah ne abin da kake yi ko kuma abin da kake yi tsoron Allah ne? Kun sa zalunci ga baki ɗaya a cikin garin nan, ba dare ba rana ba safe ba abin nan, ba tsoho ba tsohuwa ba mace ba namiji, yara ƙanana ga baki ɗaya abin da kuke kenan. An yi magana ku ce ku ne masu, an yi magana ku yi amfani da addini irin na malam liman kuna cutar da mutane. Shine tsoron Allah?
Ni fa mamakin da kike bani duk abin da ake samu sai ki ce ba da ke ake mora ba. Da ke fa ake ci, da ke ake amfana duk abin da ake samu.
Au. Au. Wannan haramun yin? Shine nake mora? Ai gwanda da ka gaya min yanzu. Gwanda da ka faɗa haka. Ka ji ko? To shikenan, da yardar Allah. Da yardar Allah ciyar da ni haramun ya kawo ƙarshe a cikin gidan nan, don ba zan zauna ka ci gaba da ciyar da ni da haramun ba. Wallahi tallahi sallau.
Za ki fara sana.
Wallahi tallahi sallau, aure na da ni da kai ko da kaca aka auro shi sai ka saki.
Habba, habba Adama, haba Adama, haba Adama da kai, haba ya zaki maka in Adama.
Sallau. Tsinka. Sallau.
La ilaha illa
Sallau. Sake ni ko in karya muƙamuƙinka. Sake ni. Sallau.
Adama, la ilaha illallah Adama.
Sallau. Sallau.
Dan gausin giyasin Adama. Adama dan Allah kake mu.
To yallaɓai ya sallami kowa, ya ce a tafi gida, ba zama yau sai gobe in Allah ya kai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Yadi.
To wai ranka ya daɗe, me yake faruwa ne na ganka a yanayin ba da na saba gani?
Ai yanayin nasa ne bai yi kama da na rashin rai ko ciwo ba. Yallaɓai, gaya mana me yake damun ka, matsalar ka matsalar mu ce, faɗa mana abin da yake damun ka. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, me ke faruwa? Faɗa mana matsalar ka, ai matsalar mu ce.
Manya ba sa kuka. An ce manya ba sa kuka. Amma wani kukan dole ka yi shi.
Da mu ma ai
To ranka ya daɗe, me ya faru da kuɗin kuma?
Adama ta tattara komai da Adama ta tattara kuɗi gaba da ya sa kashe. Ta yi kamar
Ajiye masu ta yi ko kuma me ya faru?
Subhanallah.
ta tafi da shi.
Ta tafi da shi. Yallaɓai, ka yi haƙuri yallaɓai, kai shiru yallaɓai.
Ya haƙuri, kai shiru. Kai shiru ranka ya daɗe.
Kai shiru yallaɓai, ai haƙuri ranka ya daɗe. Kukan manya ba kyau.
Kai shiru.
Adama, kin yi ƙoƙari sosai. Kin yi ƙoƙarin jure zama da mutumin nan. Duk da dai zaman naku bai daɗe ba.
Haka ne. Ba zan taɓa mantawa da shi ba. Saboda shi ne sanadiyan da na baro gadona da na yi tun wajen iyaye da kakannuna. Amma hakan ba yana nuna zan iya bari a ciyar da tsokata da haramun ba. Ba zan taɓa barin zalunci ta yi tasiri a garin nan ba matuƙar ina raye.
Musamman irin zaluncin da ake ma mata da ƙananan yara. Idan mun manta da wahalar aihuwa, na tabbata ba za mu taɓa manta wahalar jigila da yaranmu ba. Idan mun manta ɗawainiya da 'ya'yanmu, na tabbatar ba za mu taɓa manta amanar da Allah ya danƙa mana na 'ya'yanmu ba. Wai yaushe, yaushe za mu farka? Yaushe za mu gudu mu tsira tare daga wannan tarkon?
Yanzu nan.
Mun shirya?
Mun shirya.
An daina ma 'ya'yanmu fyaɗe mu bari.
An daina wa 'ya'yanmu fyaɗe mu bari.
'Yancin mata da ƙananan yara dole.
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 Alhamdulillahi, mun daɗe muna jiran wannan ranar.
Dole! Dole mu karɓi 'yancin ma ƙauyen nan.
Dole! Sai mun karɓa mu. Dole! 'Yancin mata. Dole! Sai mun karɓe shi. Dole! 'Yancin mata. Dole!
To ku saurara. Kowa ya buɗe kunnensa ya ji abin da nake so in faɗi. Hankalin mai saran kaba ya koma garina. Ba za mu yadda ba. Akwai wata shaiɗaniya tana nan tana zagayawa a garin nan, tana zagayawa lungu-lungu, layi-layi, sako-sako, kwararo-kwararo. Tana hura kunnen mutane a kan cewar a'a, ‘ya'yanku su daina talla, matan abin da matanku suke samu yanzu ɗan abin da kuke ɗora ‘ya'yanku talla ciki. A shi matanku suke samu su ma su je sai su dan samu abin sayan hoda da za a yi muku wankin bargonku ba. Wannan shaidaniya ita abin da take yi so take ta ma hana 'yan wa'annan tallace-tallacen, tana hure matan kunne su botsare muku da sauransu. To ba za mu yadda da wannan aiki ba. Wannan ba ma kai, wannan ba ma aiki ba ne, aika aika ne.
Ranka ya daɗe, ba fa haka saƙon nan yake ba. Ita wannan mata da ake magana da take wannan zagaye-zagayen tsohuwar matarka ce fa Adama. Ita kuma wai tana nema wata yarinya ne 'yar ƙarama 'yancinta da aka yi wa fyaɗe a garin nan. Sannan kuma tana zagawa gurin iyalanmu tana gaggaya musu cewar mu daina sakin 'ya'yanmu da talla koko da aike ko mu ba su sakakaka kamar dabbobi. Shine fa dalili.
Kai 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 da ka liman.
Hattara da liman, hattara dai.
Wai liman kai mai ni kai har ka isa ni in faɗa ka faɗa? Har ka isa in ce ga yadda za a yi ka ce kai kafi ni sanin ita tsohuwar matar tawa ne?
Wani mutum,
Allah ya huci zuciyarka.
wani shi tuba yake.
Allah ya taimake ka, liman fa ya gane kuskuren.
Bai gane kuskurensa ba.
Hattara ne.
Allah na
A kiyaye.
Sai ka ji sai kira wani nan ya riga na faɗuwa.
Allah ya taimake kai.
Ba har kawai na ɗauke ka na saka ba? Me ka sani?
ba nake Allah
Fito fili kai alwala in ka iya.
Wani shi
ya huci.
A ya fito fili, ka fito fili ka daura min alwala in ka iya. Goma.
Ranka daɗe, zai sha kulki ne?
Ba shi ba tukuna, ka bar shi. Ka bar shi sai fulle cikin dare. Ka dinga kirɓarsa. In ya sake min irin wannan. Yanzu ai maza maza shi kanshi wanda ya ji labarin ya bar zancen a zuciyarsa. Sai da kyadi ya ji ya zo ya gaya min. Shi ma a je a ɗauko min shi a yi masa karaya bakwai kafin ya zo nan.
Left, right, left, right, left, right, left, right, left, left, right, left, right, left, right, left, right, left.
Su ne mazan garin nan kuwa? Ai su ne mazan. Yo ba su ake gani ake ƙyale mu ba?
Dawo lafiya goma.
Yo ba su ake gani ake barin mu a garin ba? Ai su ne mazan na garin namu.
A zahirin gaskiya ba za mu iya fahimtar wanda yawa yarinyar nan fyaɗe ba daga bakin yarinyar nan. Saboda ba za ta iya fahimtar wanda ya mata wannan aikin ba. Saboda babu ƙwaƙƙwarar shaida sahihiya.
Gaskiya ne ba za ta taɓa gane shi ba. To amma idan za ta gane shi, za a iya masa hukunci?
Wannan duk mai sauƙi ne. Sai dai jami'an tsaro su ne kaɗai suke da hurumin tuhumarsa a matsayinsa na mai zargi har a tabbatar da gaskiya, kaka.
‘Ya'yan nan Allah ya muku albarka. Dama akwai wasu jami'an tsaron da suka fi ku?
'Yan sanda da suke zuwa lokaci zuwa lokaci cikin wannan ƙauyen su ne wata jami'an tsaronku, su ne za su dinga zuwa.
Haka ne. To idan aka yi hakan, ya zancen yarinyar nan 'yar gidan liman Da mai gari ya mata ciki, ita kuma ya za a yi da ita?
Adama, ki kwantar da hankalinki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka miƙa wa hukuma. A rubuce-rubucen da muka yi, mun tattara duk bayanai mun miƙa wa hukuma. Hukuma ita kaɗai ce take da haƙƙi da za ta bi muku haƙƙinku. Fatanmu da kuma addu'anmu shine Allah isa hukumar da muka je muka kai wa kukanku, Allah isa hukumar da take da haƙƙi akan wannan abun za ta zo ta biya muku buƙatunku kuma ta bi muku haƙƙinku a kansa. Insha Allahu.
Kar ku damu, ƙorafe-ƙorafenku gaba ɗaya mun damƙa su a hannun lauyoyi da hukumar kare hakkin yara ƙanana da mata da kuma mai martaba sarkinku.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ka. Wannan bawan Allah nake ƙara. Yau shekara 3 yana zaune a gidana. A tsawon shekara 3 sau ɗaya ya taɓa biyan kuɗin haya na wata 2. To shine na ga abin yayi yawa, Allah ya taimake ka. Kuma wannan gidan shi kaɗai gida ba na ba na marayu. Da shi kaɗai aka mutu aka ba musu. Shine da wannan kuɗin nake so yanzu a fara ɗawainiyar karatunsu. Shine na zo na kawo ƙarar sana.
Kai! Yi magana yalla bai na sauraron ka mugu a zalimi mai tauye haƙin marayu.
Sai wani gyare-gyare kake. Ka saki kai, ka saki jiki ka yi bayani. In ba haka ba yanzu in sama ankwa. A?
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka masarautar. Ka daɗe ka yi ƙarko ka yi shekaru irin na dabino.
Allah tsine ma albarka ka ce amin.
Allah Ubangiji ya sa ka gaji garin Jajimaji da Allah ya sa ka zama magajin garin
Ana ya zo da bayani.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa ka gaji kujerar marigayi ɗan sarki Abbas. Allah ya taimake ka.
Kai! Ka ji kai tafiyar ka. An biya maka, fada ta biya maka kuɗin haya. Ko na shekara 9 ne fada ta biya maka.
Kakanka ta yanke saƙa.
Can na jin nan na bacin na farki na
Ta yanke saƙa.
Allah ya ƙara ma nasara. Mu a dokar aikinmu akwai ma dama da ta baka idan wannan hukunci shi wanda ya kawo ƙara yana gardama. Doka ta baka dama ka karɓe gidan ka ba wanda ya kawo, wanda aka kawo ƙara.
A binciko mun da Fatima ɗin. A binciko mun san da kai tashi ka tafiya.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Wani shashan banza shashan mutum ne ga mutane.
Kai ba ka tashi
Mallima.
A raka shi.
A raka shi.
An kai da hukunci fa yayi daidai.
Iska za ka zo ka tara mai gari hankali.
Zan baka shi ka hora min shi daga.
Ke tayawo da dorina kai
To ba dole ya riƙe dorina ba, gani da ƙarfin yanzu in nace zan sa hannu na bige wani ya mutu.
Eh, akwai matsala. Akwai gaskiya ne.
Kai.
Allah ya taimake ka.
Na ce me kuke a nan?
An kai daɗe.
An kai daɗe. An samu fitowa.
Me kuke a nan?
An kai daɗe, jira muke mu zo a tafi fada.
Fada.
Fada fada mutu. Ayo ba fada.
To Allah ya huci zuciyarka. Me yake faru?
Ba za a zauna ba.
Me ya faru kuma?
Dole ne a zauna fadar? Na ce dole ne, to ba za a zauna ba. Idan an kifa akwai wani shegen da isa zai jani. Na ce akwai shegen da zai jani ya kai ni fada, ko in ma an kai ni fadan an yi min karfa karfa, akwai shegen da isa ya tausa ni akan kujera idan ban ga daman na zauna ba.
Gaskiya fa.
To ba zan je ba.
To Allah ya taimake ka, me yake faruwa ne haka?
Tun da kuke kun taɓa gana na yi tafiya ne?
Ba taɓa gani ba.
To kumra za ni.
Ha? Ranka ya ɗaya ya ma umara kuma ban sani ba.
Sai ka san wanda ya biya min kumra? Kace sai ka san wanda ya biya min kumra?
Tuba yake.
Ni ban isa in biya kaina ba?
Tuba nake ranka ya Tuba nake ranka ya.
Tuba yake.
Wai da makana bibiya ta ne ni?
A ni na isa ranka ya umarnin ka nake bi.
Tuba yake.
Tuba nake ranka.
Kaga dan sakan da mun babban karɓa ka kiyaye ni fa.
Tuba yake.
Ka kiyaye ni fa.
Tuba yake ranka ya.
Allah ka kiyaye ni, ka ji na ga.
Tuba nake ranka. Tuba nake ranka.
Sassauci.
Malima?
Na ranka daɗe.
Ka samu idanu ke.
Eh to.
Tuba nake ranka.
Ranka ya daɗe, maimakon yi maka adda Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya, in ya so ko da ɗan dabino daga baruwa a taho da shi. To ni na saƙon kawai abin da nake buƙata a taho min da babba alkyabba da rawani da ɗan shuɗin rawani ko ja ko baƙi ko jajawur.
Idan na ki zuwa da su.
Ni wannan ruwan zanzan
Sai garke ni. Kai ka san idan ka ce zanzan zan zanzare kwanya ta
An ce in mutum ya sha fari yake komawa. Tuba Tuba nake ranka ya. Tuba nake ranka ya. Tuba nake ranka ya. Allah ya wuci zuciyarka.
Tuba yake.
To kowa ya tafi ba ni.
To ranka ya daɗe.
Makaho baya ganin gari, makaho baya ganin gari, makaho.
Ya samu matsala.
A tafi a bani guri. Tunda na ce dole ne a zauna fadar.
Sunana Barista Ahmad, babban lauya ne ni mai kare haƙƙin ƙananan yara da kuma mata.
Wai wannan Sallau.
Subhanallah. Sunana Inspector Sunusi Shehu. Ni jami'in tsaro ne daga hukumar 'yan sanda ta ƙasa. An turo ni ne domin in zo in tafi da kai bisa laifi da ake zargin ka da shi na tauye haƙƙin al'umma na wannan karkarar. Sa'ilin nan laifi na biyu, cin zarafin ƙananan 'yan mata da ƙanana na gari da kake. Saboda haka you are under arrest.
To ai suna da inkiya mai daɗi, ni dai suna na Sallau. Amma wanne Sallau, Sallau na tsallake ko Sallau dai mai gari ko?
Kai mai gari Sallau da kake ikirari na wannan gari.
To ai ni kamar na ma ritaya ba mai anguwa ne ki ko?
Ai mai unguwa ne ranka dai. Mai unguwa ne.
Yawwa.
Zuwa Allah ya taimake ka. Ina kai ina ritaya.
Yawwa. Kana can ana nema ai mana abun nan.
Na ga mutane a tsaya kanka, wa kake so a kama?
Kai, goma ƴan uwanka ne yau suka ziyarce mu.
A ina?
Sai dai in kana da turancin da za ka yi musu su fahimce mu.
Officer, please, please, can you identify yourself? A police officer?
Correct. A wani outpost kake? A ai mu ranka daɗe nan ba a fara irin gina wannan ban ɗakin da gwamnati take.
Ku tsaya, ku tsaya, dakata, dakata. Kurma na magana.
Ke, lalo, ke, ke.
Kai take nunawa.
Wannan. A can?
Me a can? Ke, anan nan. Aja! Ha? Eh, just left, right, left, right.
Ka officer!
Dawo.
Yawwa.
Dawo.
Ya haka da baya da baya kuma.
Dawo, dawo.
Ni fa ba dan sandan mai gari ba, fa ne mai unguwa ba ne.
Dan sandan ƙarya dai. Arrest him.
A'a, ku bani sahani. Kai, yaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Dan Allah, dan annabi ku, dan Allah, dan to ku bari. Dan la ilaha, to wallahi wallahi ba ni kaɗai ba ne, wallahi wallahi ba ni kaɗai ba ne. Ranka dai, wallahi talla wannan alquran wannan wallahi ga kyadi nan wallahi duk abin da aka yi.
Barista, barista, barista.
La ilaha
Rike shi.
La ilaha illallah.
Mu je.
La ilaha illallah. Ban yi sallama da iyali. Wallahi ban yi sallama da iyali.
Ba ka ci gwamnan sa ba.
Wallahi ban yi sallama da wallahi ban yi sallama da iyali na ba wallahi. Wallahi ban yi sallama da iyali na ba.
Hayin sallau na gano, na ga abin zance magano. Abokin mai cin tushe bai wuce kamun ɗan wata ba. Hayin sallau, hayin sallau, hayin sallau, hayin sallau. Tafa tafa salon kiɗan 'ya'yan yara, tsohon kwando uban buru sabon kaura. Wasan jogo ba a duhu ba ake mora, sai ai kora kafin a yi wasan kura. Hukuma ce amma take wasan karya, wani mulki ne da duk ake kama karya. Ya mulki gari a gidan shi ba zai yi mulkin ba. Wasan toro ai ba sai an tara ba. Hayin sallau, hayin sallau, hayin sallau, Gidan shi ba zai yi mulkin